Karatu idan kana trading tun daga kan nan gurin har nan gurin. Karatun da zan bayar shine wannan candlestick ɗin zaka gani, ka lura da kyau. Wannan ka kira shi da suna opening, ka riƙe. Ka ji ba? Nan high ɗinsa, nan low ɗinsa. To, in muka dawo kan fannin nan gurin, wannan shine opening candlestick, wannan kuma shine ranging candlestick, wannan kuma shine breaker candlestick. Idan ka haɗa wannan da wannan da wannan, za su baka ORB. Kaga ya ba da opening, range, breakout. To, a nan gurin waɗannan gabaki ɗayansu su ake kira da wannan O, wannan R, wannan B, ORB kenan. So a nan gurin abin da nake so ka fahimta, wannan shine candlestick, amma retesting candlestick. Idan ya pull back, ya retesting high ɗin wannan opening candle ɗin, to market za ta yi pushing up. Wannan ina baka misali ne a bisa candlestick waɗanda suke a trading sharp sharp kenan, ƙwarai da gaske. To, idan muka dawo kan wannan fanni ɗin, ka lura da kyau. Idan muka dawo kan wannan fanni ɗin, shine bayanin da ne a baya. So amma muna dawowa nan gurin, shine kuma ake samun akasi wajen yin false. Idan market ta yi false, ana samun case sosai wajen yin false in market, shine idan candlestick ya yi retesting na retesting ya dawo, in dai ba wai ya yi closing ba ne ba a retesting, to zai iya fail. Don haka sai ka kiyaye sosai, ka dinka waiting candlestick ya yi pull back, ya yi retesting, ya yi closing candlestick, ya fita tukunna, sai ka enter trade. In ba haka ba, za ka iya shiga kasuwa a bisa matsala. Idan muka zo kan bayani akan wannan kuma, zan muku bayani, wato ko da wannan da wannan duk abu guda ɗaya ne. Shine wannan shine candlestick opening, wannan da wannan gabaki ɗayan su ranging ne, saboda suna jikin wannan bodin wannan candlestick ɗin. Da wannan da wannan da wannan da wannan ranging ne. Wannan shine candlestick breakout. To amma zan zo in yi bayani game da wannan, tunda shi ma ya break out amma ya shiga cikin fair value gap. Mu haɗa bidiyo na gaba.